Sani mun samu jarabawa na rashin ɗaya daga cikin iyalan ɗaya daga cikin mu, wanda yana daga cikin malamai da jagorori a wannan makarantar, kuma aminai na wannan makarantar, Malam Mustapha Zakariya Mai Jirgi. Kowa ya sani kuma ya samu labari akan rashin iyalinsa da Allah ya kaddare ta da rasuwa ranar Litinin da ta gabata, wanda bayan an yi mata aiki da safe zuwa bayan sallar isha'i Allah ya ɗauki ranta. Wanda dama kowane ɗan adam, kowane ɗan mace, komi tsawon ransa, wata rana sai ya bar duniya. Walau ista'aman thumma ko alfun kai thumma alfaini ba'daha, da za ka yi rayuwa shekara 1000, a ƙara samun wasu 2000, 3000 kenan ko, to wata rana sai ka bar duniya. Kullu man alaiha fan, kullu shay'in halikun illa wajha, kullu nafsin da'iqatul maut. Kowa sai ya bar duniya, illa iyaka kowa da sanadiyansa. Wani na zaune, wani yana kwance, wani rashin lafiya, wani lafiya kalau, wani yana dariya, wani yana kuka, wani ya yi bacci, wani ya farka, wani yana tafiya, wani yana zaune. Kowa da nashi kaddaran da Allah ya kaddara masa zai bar duniya. Fatan mu shine Allah ya sa mu bar duniya ana masu yarda da mu, kuma Allah ya yarda da mu. Babban abin da Allah a cikin rasuwar Mama Afra, Malama Fa'iza, Allah ya jikanta da gafara, shine ka kasance, musamman iyaye mata, ku kasance mutanen kirki, ku kasance mutanen kirki. Da ku nake ɗalibai, ku je wajen malamin su faɗa muku wace ce Mama Afra Ummu Jafar. Allah ɗaya san alkhairanta da ta yi sanadiyya wa Malam Mustapha, ga alkhairan da ta shuka a garin Ɗakin Gari wanda mun gani da idanmu. Duk wanda ya ga jana'izar da aka yi ya san ta ba Malam Mustapha goyon bayan da ya samu jama'a. Kun san ita mace idan ta ba namiji goyon baya, hatta mutane sai su so shi, saboda me? Za ta kwanta mai da hankali. To wannan matar, samun irinta a wannan lokacin a cikin mata, sai an wara, an baka ci, an tantance, an tankaɗe kafin a samu. Ana samu, Bahaushe yana cewa nagari baya karewa, amma akwai wahala a wannan lokacin a samu irin Ummu Jafar, Ummu Afra. Na farko akwai mutadayyina ce, mace ce mai addini la shakka, saboda duk wanda ya san page ɗinta ba za ka taɓa ganin hotonta ba, ko a Facebook ko a TikTok ba ka taɓa gani ba. Ba don ba ta son haka, sai dai saboda tana bin Allah, tana bin Allah da gaske take yi. Da muke magana da malamin su nake cewa kawai illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr, ta gama aiki da ita da yardan Allah. Wallahi mace ce mai haƙuri, mai juriya, mai kawar da kai. Wata mace ce za a ce wata tana son mijinta da aure, tana son mijinta da soyayya, a kira waya ta ɗoka, ta sa hands free, ta riƙe wa miji yana arwalla ko yana cikin banɗaki yana magana da waccan budurwar tashi, ta riƙe waya. Za ki iya? Wallahi malam, a kira waya, Mama Afra ta ɗauki waya ta ce, "Malam, ana kiranka." Ta ga mai kiran, ta san ta, ta san sunanta a waya. Wallahi malam na cikin banɗaki na arwalla ko yana arwalla, ta riƙe ta sa hands free, sai ya gama magana da waccan yariyar da ke kiran Malam Mustapha a waya. Allah, ki za ki iya? Dan me ba za ki iya ba? Kina ganin ba ta da kishi ne? To in tana da kishi ko ba ta da kishi da ta bar duniya, kima sai kin bar duniya. Yanzu ba gashi na faɗa alkhairin ta ba. Malam bai taɓa kawo abu ba ta ce wannan abun ya yi kaza. Irin yadda ke an kawo miki shinkafa ki ta yi tsinta, ta yi ƙasa, garin nan bai da kyau. Ba dai Ummu Afra ba, ba ita ba dai. Malam bai taɓa cewa a'a ba, ta ce eh sai na yi, ko ya ce sai an yi, ta ce ba zan yi ba, tun da yake aure da ita. Malam in Allah ya jarabce shi da bacci, amma bai wa Allah nan sai ta tada shi kullum. In kaga malam ya latti sallah a sallah asuba, ba ta tada shi ba ne. Har yake bayani cewa shi tana hana shi ma bacci. Da zarar lokaci ƙarfe 4 ce, lokaci fa ya kusan yi fa, tashi.
In an kira sallar farko, an kira sallar farko, tashi. Sauran minti 30 ba a bije ke, to tashi. An kira sallar ƙarshe ba, tashi. Za fa a tada iqama fa, malam tashi je masallaci. Ke kin taɓa mata da mijinki ba? Ke ma ba sai an tada ke ba? Ta taso da abun ne tun farkonta, tun tana budurwarta, da gaske ta yi ma Allah aiki. Shi Allah in ka mai aiki baya to inna Allah la yudiyu ajra man ahsana amala. Wallahi. Ummu Afra, in malam akan ɗinsa da nata haɗe yake, yana da ɗinta, ya san komai nata. Saboda haka zai iya ciro kuɗi na akan ɗinta, sai ta ga alert. Sai ta zo ta ce, na ka cire dubu kaza, dama can akwai dubu kaza, yanzu kuɗi sun zama 200,000, to na yafe maka, yanzu a bar wancan lissafi, a je a ci lissafi na gaba. Kuma ba taɓa goranta mai ba ko ta ce ni ne maka kaza. Ke za ki yi haka? Don me ba za ki yi haka ba? Ke ba musulma ba ce? Idan malam gidansu ana da buƙata, bata ma sani ba, in ta ji kis yana waya a gida, buƙata ake da shi, kafin ya dawo daga waya ta tura kuɗi a gida, sai dai kawai ga labari. In ka je gidansu Malam Musa, in tana garin nan, za ta kwaso wankin gidan gaba ɗaya. Ba taɓa yi musu ƙorafi ba, kun cika kazanta, ba kwa kulawa, ba kwa kaza. A'a, ba dai ita ba dai, banda mahaifinta hidimar da take masa, banda mahaifin Malam Mustapha. Ke za ki iya? Dan me ba za ki iya ba? Kullum in ka ga wani ya aiki alkhairi, kai ya za ka yi shi? Shi sanya magabata suka wuce mu. Makaranta malam ita ta yi sanadiyar da malam ya buɗe makaranta a Ɗakin Gari, nursery and primary school a Ɗakin Gari, Islamic school. Ana Alkur'ani, ana boko. A bokon na ita headmaster a makarantar. Duk abin da za a yi da asuba, duk ticoci za su amsa wajenta. Ta riga ta tsara da daddare. Lesson plan da za a yi, takan yi shi da daddare ta tsara. Da asuba da an zo da safe, kowa zai zo ya amsa ne cikin ticocin da ke karantarwa a makarantar, ya je. Ita ke yi. Ga abubuwa da muka je Ɗakin Gari, wani daga cikin manyan 'yan garin yake cewa, "Malam, ba ku aka yi ba mutuwa, mu aka yi ba mutuwa. Domin wannan baiwar Allah ta taso mana da alkhairai masu yawa a garin nan. Alkhairai masu yawa. Yau babu ita." Ki yanzu in kika yi aure aka kai ki ƙauyen ku, za ki iya wannan? Ki za ki iya aure, ki yi hankurin miji ya kira waya, a kira shi a waya, kin ga lambar budurwa? Ni a gabana an sha kiran malamin sa, budurwa za ta kira shi. A gabana muna cikin moto tare da ita, ina tuka moto, ya ɗauki waya ya magana. Kuma tana ji, kuma ta san wa ke magana, kuma ba taɓa ce masa ba kana cin fuska ba. Wannan cin fuska ya yi yawa. A gabana yake magana da budurwa, wai baka suna ne? Ta sai ta wace ce, me matsayinta. Shine kawai sirrin kenan ba. Ta san wace ce, me matsayinta, ta san me ta shuka. Kuma ba sihiri ba ne, biyayya ce kawai. To haka ba ruwanta, dole za ta zo, in ba guda huɗu ne su zo. Ko ta riga ta gama shimfiɗa gidan kawai. Kuma duk wanda ta ga Malam Mustapha da Ummu Afra, tsoron shi take. So tana ta san in ya zo gida, in ta zo gida ta ce za ta wulaƙanta ta, akwai matsala. Saboda haka wannan shine babban abin da ake buƙata. Kai in ka mutu yanzu, ke in kin mutu yanzu, da me za a ambace ki? Shine kawai. Ke yanzu in kin mutu, da me za a ambace ki? Kai ma in ka mutu, da me za a ambace ka? Menene hadaf ɗinka? Menene plan ɗinka akan ka taimaki al'umma, ka taimaki addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ni na san tun kafin ta aure Malam Mustapha, mace ce mai ƙwazo, hadda kai. In aka zo azumi, malam kullum sai ta tambaye shi, kana ina a maraja? Duk yadda aikin azumi rin tsaki, Malam Mustapha na da jama'a a Ɗakin Gari, amma sai ta yi sauka nawa? Sauka na Alƙur'ani. Malam, in za ka yi, ka yi, in ba ka riba ni wuri kawai. Shi sanya ni wallahi ba na tafiya da wanda yake rago, wanda bai da hadaf. Ni kullum ka gani kawai menene a cikin din lahira nake, ba abin da ya dame da kai. In ba za ka yi, kawai ture ka gefe kawai ka tafi. Abin da ina mutuwa shikenan. Da ka mutu an gama, file ɗinka ya ƙare. Ƙara ka tsaya ka yi in za ka yi. Mutuwan nan dole ne, dole ne sai ka mutu. Ka shirya, baka shirya ba, ka gyara, ba gyara ba, ka bi Allah, baka bi Allah ba, sai fa ka mutu. Ka bi Allah ka huta ma kanka. Ƴan uwana mata ɗalibai, ku yi ƙoƙari ku kiyaye sirrin da ke cikin suratul Asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati. Kaga an ce sai wanda ya imani. Wannan bai Allah, insha Allah imani.
Ya yi aiki nagari, wa tawasaw bil haqqi, wasici da gaskiya ta yi, da gaske ta zo da mutane, da gaske ta zo tuna da mijinta, wa tawasaw bis sabr, ya yi wasici da haƙuri. Yanzu Abdulaziz a gidan Malam Musu bai kanin shi ne a can ɗakin gari, ɗalibin mu ne a nan, bai haddace Alkur'ani ba dai, amma ya kusa lokacin da ya bar nan. Kun sani Abdulaziz ɗalibi ne mai ƙwazo. Malam Abdul a can ɗakin gari a gidanta yake, yana nan ya taso da wata makaranta. Malam, ɗaliban da suka zo mana ta'aziyya sun kai 200, kuma a ce ko rabi ba su zo ba a can ɗakin gari. Manya-manyan ɗalibai Alkur'ani a makarantar da malam suka buɗe a can, shi ke karanta da Alkur'ani. Afra muna kan hanya tun daga amma sai za su da sama'un shakka muna yi tare da ita, tana ja in ban da ɗan gajeren shafin nan na amma shi kaɗai dan wahal da ita, kuma a makarantar ne take karatu. Ku tashi tsaye in ga muku ɗalibai mata, ku yi da gaske, ku karantar da yara, ku ba da lokaci, ku zamanto mata tun ba ku yi aure ba, ku zama iyaye. Ki zama kina da hadaf ɗin gina yaro, kina da hadaf ɗin gina mijinki. In kin yi aure ba ɗaya ko zaki tarbiyya ba, har da mijinki. Zo mu yi karatu, ɗauko littafi, ɗauko Alkur'ani, karantar da shi. Mijinki ne, ki taimake shi, ba shi shawarwari, ki tashi addu'a, ki tada shi da dare ku yi sallah. Amma tun yanzu ki aure ki karin kanki ana ta fama da ke akan sallah, kina son kuma ki samu 'ya'ya na gari, ƙaryanki wallahi. So haka da mu matasa mu zamanto muna da hadaf, mun san inda za mu je, muna da manufa. Kun ganni nan, wallahi na da manufa, manufa ta lahira. Duk wani aiki daga ana yi a ce an turo kaza, in faɗa an turo kaza, ba abin da dame da wannan kuɗin ba. Kuma ni duk duniya ban ganin wanda ya fi ni sai wanda ya fi ni addini. Ba ruwana da kai dan kana da kuɗi, ba abin da dame da kai. In kaga kana da kuɗi mun tafi da kai, addini kake da shi. Sai ka zo ka nemi shawara ta, sai in baka shawara, sai mu tafi tare. Amma ni ba abin da dame da kai. In ba za ka zo ba ka wuce abinka. Mu dai mu yi addini, mu karantar. Shi yasa wani muna karantarwa, gashi muna karatu muna kuskure ba, ba abin da dame mu. Kuskuren Allah zai yafi mana da yardan Allah. Mu dai mu isar da sako. Saboda haka kowa ya san abin da yake yi. Yanzu ta wuce, muna fatan malam Allah baka haƙuri. Kuma insha Allah ta'ala ba za ka yi da ka sani ba. Allah ya sani ka tsaya mata, ka kula, ka yi abubuwa, ka yi ɗawainiya, da yardan Allah, Allah ba zai tuzutar da kai ba. Kuma insha Allah ranar da aka yi rasuwar ana faɗa malam ta rasu, abin da na ji a waya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajini. Ina ji nace yaron ne, aka ce a'a, uwar gidan ce, maman yaron ce. Sai na wurgar da waya kawai. To wannan kalaman da ka faɗa, ka nuna ma Allah kai bawan sa ne, sai ya nuna maka cewa shine mahaliccinka. Abinda Ummu Salma ta faɗa kenan lokacin da Abu Salma ya rasu, kuma Allah ya canza mata da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda akwai mata suna nan waɗanda suka fi Ummu Jafar, waɗanda Allah zai maye maka albarkacin kayan hidima da Ummu Jafar, sai Allah ya baka wacce za ta fita da yardan Allah subhanahu wataala, ko kuma wanda za ka yi tarbiyyanta Allah ya ƙara maka lada. Shi dama Allah yana da hikima a ciki. Kilan wata ce yanzu Allah ke son ya haɗa ka da ita, ka tarbiyyantar da ita, ka dora ta akan turbar ita Ummu Jafar, ta yi koyi da ita ko ta ki koyi da ita, dan a baka lada daga darajarka. Fatan mu shine Allah ya saka ci jarabawa, ita kuma Allah ya haska kabarinta. Ta rasu, babu alkhairin da yafi mace ta rasu mijinta na yarda da ita. Hadisi ne ingantacce, duk mace ta rasu mijinta na yarda da ita, Allah ya ba ta aljanna. Iyayenta na yarda da ita, ƙawayenta, akwai wa'in ƙawayenta ba a faɗa musu halin ta rasu ba, saboda in an faɗa musu akwai damuwa. Ƙawarta ba tana nan da ciki yanzu yau ko gobe, an ki faɗa mata ta rasu, saboda in an faɗa mata komai na iya faruwa saboda soyayya. Saboda haka ke yanzu mu yi abin koyi shine kawai. Ubangiji Allah ya ji kan Ummu Jafar. Allahumma ghfir li Ummi Jafar warfa darajataha fil mahdiyyin wafsah laha fi qabriha. Na'am, Ummu Uthman ko Ummu Afra? Afra to. Allahumma ghfir li Ummi Afra warfa darajataha fi mahdiyyin wafsah laha fi qabriha wa nawwir laha fiha. Allahumma in kanat muhsinan fazid fi ihsaniha, wa in kanat musi'an fatajawaz an sayyi'atiha. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تضلنا بعدها. اللهم اغفر لجميع الموتى المسلمين في كل مكان الذين شهدوا لك بالوحدانية وللنبيك برسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونكي من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم من أرادنا وأراد هذا البلاد نيجيريا وسائر بلاد المسلمين بسوء فرد كيده عليه واجعل تدبيره في تدبير يا حي يا قيوم. اللهم عليك بكل من ظلمنا. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. أصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.